7 Hijiriya, wanda ya dace da 25 ga watan tara shekara ta 2025 miladiya. Muna darasi na 44 a cikin karatunmu na littafin Riyadus Salihin da muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka na sabuwar Jami'ar Bayero, Kano, Najeriya. Idan yan uwa za su iya tunawa, mun tsaya ne a hadisi na 60 a cikin littafin babu muraƙaba, hadisin Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, hadisin da Jibril ya zo yake tambaya ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi. Yau da taimakon Allah Tabaraka wa Ta'ala za mu ɗora kan hadisi na gaba a babu muraƙaba da bibiyar aiki da tuna cewa Allah yana kallon ka a cikin duk abin da kake yi, don ka ƙara kusanci da Allah kuma ka ji tsoron Allah, ka sani Allah zai tambaye ka akan duk abin da ka aikata. Abi Dharr Ghifari shi ne Jundub ibn Junada, shi ne mai riwayar hadisi na 61. Da Abi Abdurrahman Mu'az bin Jabal radiyallahu anhuma, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. حديث الإمام الترمذي ya ce hadisi ne hasan. Manzo Allah ya ce ka ji tsoron Allah a duk inda kake, kai bawan Allah. Abin da ake nufi da jin tsoron Allah shine ij'al bainaka wa baina iqabillahi wiqaya. Ij'al bainaka iqabillahi wa sukhutillahi wa bughdillahi wiqaya. Taqwa kenan. Ka sanya tsakaninka da fushin Allah, ka sanya tsakaninka da azabar Allah da uƙubar Allah. Kada Allah ya maka uquba ta hanyar yi wa kanka kariya, shi ne ka ji tsoronsa. Dan duk wanda bai ji tsoron Allah ba, ya aikata abin da ya ga dama, to shi ma kuma Allah zai yi abin da ya ga dama da shi. Haithu ma kunta, ko ina kake, kuma a fili ne ko a bayyane, fi sirri wal alan, ko ka keɓanta ko kana tare da wasu, kawai ka ji tsoron Allah. Kar ka taɓa tsammani akwai wani wurin da kake rayuwa Allah baya zuwa wurin, kar ka yaudari kanka. Kar ka taɓa tsammanin akwai wani aiki da za ka aikata Allah baya kallon ka, kar ka yaudari kanka. Kuma kar ka taɓa tsammani akwai abin da za ka yi Allah bai tambaye ka ba. Kalmar atbi ana nufin alhiq, ka riskar da. Idan ka yi mummunan aiki, to ka yi ƙoƙari ka nemo kyawun mummunan aiki ka yi don ka shafe wannan mummunan aiki, shi ne tamhuha. Wa khaliqin nasa, ka yi wa mutane mu'amala bi khuluqin hasan, da hali mai kyau. Ka yi musu mu'amala, ka cakuɗa da mutane, ka zama kana da good relationship da mutane, kana da kyakkyawan zamantakewa da mutane, kana kyautatawa al'ummar da kake tarayya da su. An tambayi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, menene abin da yake gaggawan shigar da mutane gidan aljanna? Ya ce, khuluqul hasan, kyakkyawan hali. In kana so ka shiga aljanna da wuri, to ka zama kana da hali mai kyau, ɗabi'a mai kyau. Kar ka zama kullum ana zargin ka, ana zagin ka, ana sukan ka, ana cewa baka da daɗin mu'amala, mutum ne mai wahalar sha'ani. Kar ka yadda ka zama irin waɗannan mutane. Hadisin yana karantar da mu Kansa. Yin wasiya da gaskiya, yin wasiya da haƙuri, yin wasiya da rahama, wannan alƙawari ne Islami, wato alƙawari ne na musulunci, kuma Allah ya riƙe shi da shi da manzon Allah akan mu'minai, cewa lallai mu'minai su ne da za su yi wannan, kamar yadda ya zo a cikin al'asr, innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya koya wa sahabbansa daidai da mubaya'a da za su yi masa, tabba da za su yi masa, lalle su masa mubaya'a akan nasiha wa dukkan musulmi, shine ɗan uwanka yi ba daidai ba ka faɗakar da shi. Sun yi masa mubaya'a akan tsaye da sallah. Jarir ibn Abdullahi al-Bajali yake cewa baya'atu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala iqamis salah, na yi wa manzon Allah mubaya'a akan tsaye da sallah, wa ita'i zakka, kuma na yi mai mubaya'a na ce zan bayar da zakka, wa nus li kulli muslimin, kuma zan yi nasiha wa dukkan musulmi. Ita nasiha, wato duk inda ka ji nasiha to ana yin ta ne don addini. Ita nasiha ana yin ta ne don addini, kuma nasiha tana sa a samu tarabut, haɗuwar juna da haɗuwar kai. Nasiha ita ce take sa mutane su ji kamar ɗaya suke. Nasiha shi ne yake ish'ar bi wahdatil hadaf, yana nuna aim ɗinmu ɗaya ne, manufar mu ɗaya ne, wal ghaya ita take tabbatar da 'yan uwantaka. Hadisi yana nuna mana yana da kyau bawa ya kula da ubangijinsa a duk inda yake, ko kana tafiya kai ɗaya ko ku biyu, ko a cikin mutane ko a ɓoye, kawai ka zama kai kana tuna Allah a duk inda kake, ka ɗauka Allah na kallon ka kuma yana jin ka. Shi ne muraƙaba ɗin. Yana cikin kyakkyawan hali da malamai suka faɗa da aka ce ka yi wa mutane shi ne wato sakin fuska, shi ne talaqatul wajhi. Ana so musulmi ya zama mai sakin fuska, kai ya zama mai turbine fuska. Kafful adha, ya zama mai kame dukkan cutarwa. Duk cutarwar da za a yi maka ka kame. Ka yi duk abu na kyautatawa wa mutane, kuma ka yi wa mutane mu'amala da irin abin da kai kake so a yi maka mu'amala. Yanzu ni ina so ka mutunta ni, to ya kamata ni ma na mutunta ka. Ni ina so ka sake mun fuska, to ni ma ya kamata in sake wani fuska. Ni ina ganin ina da mutunci, to ya kamata ni ma na kare mutuncin wani. Shi ne amilin nas, ka yi wa mutane mu'amala bi misli ma tuhibbu an yu'amiluka, da irin abin da kake so su yi maka mu'amala. Babu wani damuwa a ciki. Ba ka son wulaƙanci, to ka daina wulaƙanta mutane. Ba ka so a zage ka, to kar ka zagi wani. Ba ka so a rena ka, kai ma kar ka rena wani. Ba ka so a tozarta ka, to kar ka tozarta wani. Malam, ko ɗanka ne da ka haifa, ka tsare mai girmansa da darajarsa. Ɗanka ƙarewa dai wanda yake ƙarƙashin ka kenan. Amma kana maltreating ɗinsa, kana wulaƙanta shi, ɗanka ne, saboda ɗanka ne kana tozarta shi, ba zai ji daɗin mu'amala da kai ba. Zai ga ka tsane shi. Ita fa kyakkyawan mu'amala, daidai da dabba tana so a mata kyakkyawan mu'amala. Dabba. Haka mata da suke zaune da mazajensu, su yi ta haƙuri da su, su yi musu mu'amala mai kyau, ko ba komai wahalar da suke yi, nemo gobe kawo. Duk wanda za a ce yau ya bayar gobe ya bayar, yau ya bayar gobe ya bayar, gaskiya sai an yi haƙuri da shi don zai iya fusata. Kullum shi zai bayar, ya ba wa yara, ya ba wa manya, ya ba wa uwar, ya bayar da safe, ya bayar da rana, ya bayar da daddare, gobe ma ya bayar. Ba za a tausaya masa ba, jibi ma a ce bayar. Idan kun ga ya yi fushi, ku yi masa uzuri. Saboda rayuwa, a yi musu mu'amala Allah ɗaya, hakkin kanka kai biyu, hakkin bayan Allah uku. Hakkokin Allah akan bayansa shine su ji tsoron sa, su bauta masa shi kaɗai, kar su haɗa shi da kowa. Wannan hakkin Allah ne akan ka ji tsoronsa kuma ka bauta masa shi kaɗai. To me hakkin kai kanka a kanka? Shine ka tsarkake kanka, kar ka bari kanka ko ranka yayi datti, dattin da zai sa ka sabbaba wa ranka shiga wuta, Allah ya ƙone ka. Sannan ka ɗora kanka akan wato abu na ƙwarai ta yadda a kiyama ba za ka sabbaba wa kanka shiga wuta ba. Bayi kuma hakkinsu a kanka shi ne kai mu'amala da su da kyakkyawan mu'amala. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi umarni da a ji tsoron Allah a fili ko a bayyane. Wannan shi ne alkhashiya. Duk wanda ya yarda ya aminta Allah yana kallonsa ko yana ɓoye ne, to za ga yana tsoron Allah. Duk wanda ya yarda Allah yana kallonsa a zahiri, to za ka ga in ya zo ibada yana tuno ga Allah yana kallonsa, ko duk abin da zai yana tuna Allah. Kuma wannan zai wajabta masa ya bar saɓon Allah Tabaraka wa ta'ala a ɓoye ko a bayyane. Kuma hadisi ya yi maka umarni da ka aikata abin da zai share maka zunubanka, shi ne jin tsoron Allah ɗin da kuma kyakkyawan mu'amala. Hadisi na gaba, an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala: كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم يوما فقال: يا غلام، إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. وفي رواية غير الترمذي: احفظ الله تجده أمامك، تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة، واعلم أن ما أخطأك لم يكن ليصيبك، وما أصابك لم يكن ليخطئك، واعلم أن النصر مع الصبر، وأن الفرج مع الكرب، وأن مع العسر يسرا. Wannan hadisi ne sahihi ingantacce, kuma a malamai sun yi bayani dangane da hukunce-hukuncensa da yake ciki kamar haka. Ibn Abbas ya ce ina bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya yarda da shi. Wata rana sai ce: ya gulam, ya ce da shi ya kai yaro, saboda shi asabiyu ne. Idan an ce gulam a larabci, tun daga lokacin da aka yaye yaro, daga shekarar da aka yaye yaro har zuwa lokacin da zai balaga, shine gulam, shine kuma sabiyu. Kenan yaro da yake tsakanin yaye da balaga ana ce da shi sabiyu, ana ce da shi gulam. To kenan lokacin da annabi yake gaya masa wannan, yana yaro ne. Ya ce, zan karantar da kai wasu kalmomi in sanar da kai ga Imani, kiyaye alwala da lazimtar zama da alwala, duk wanda yana cikin ihfazillah. Kaga duk wannan gaba ɗaya abubuwan da suke nuna maka kana da muraqaba, kana kusanta da Allah Tabaraka wa ta'ala, to ka kiyaye Allah. Kaga wannan yana nuna mana muhimmancin yi wa yaro ƙarami ma da'awa. Tunda ai gulam yake. Kenan ko yaro ƙarami ma za a mai wa'azi a ce ya kiyaye Allah, ya bi addinin Allah, ya kula da shari'ar Allah. Sannan ya ce da shi, ihfazillah tajidhu tujahak. Ka kiyaye Ubangiji tabaraka ta'ala, za ka same shi tare da kai. In an ce tujahak, ana nufin Allahu ma'aka fi kulli ahwalik. Allah yana tare da kai a cikin dukkan halinka. Yana kewaye da kai, shi ne tujahak. Kuma yana taimakonka, shi ne tujahak. Kuma yana tsare ka, yana tare da kai, yana taimakonka, yana agaza ma. Wannan shi ne al-ma'iyyatul khassa allati taqtadi an-nasr wa at-ta'yid wal-hifza wal-ri'aya wal-i'ana. Wani keɓantaccen kasancewar da bawa zai yi da Allah kenan, tabaraka wa ta'ala. Kenan duk wanda ya kiyaye Allah, ya yi wancan abin da na faɗa, ya kiyaye addinin Allah, ya kiyaye shari'ar Allah, to yana tare da taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala, yana tare da agajin Allah Tabaraka wa ta'ala, yana kuma tare da tallafin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shikenan, kana so ka zama kusa da Allah, kiyaye addinin Allah. Menene kiyaye addinin Allah? Shine abin da aka gaya maka gashi. Sannan idan za ka tambaya, in dai za ka yi tambaya, ma'ana in za ka nema taimako a wajen Allah, ko in za ka nemi taimako, to ka nema a wajen Allah. Idan Allah ya kiyaye ka, ka kiyaye shi ne sai ya kiyaye ka. To idan ku ya kiyaye ka, to ka samu tallafinsa da agajinsa. To yaya Allah yake kiyaye bawa? Kiyaye wanda Allah yake wa bawa, Allah ya ba mu kiyayewarsa. To Allah sai ga ya kiyaye maka amfanin duniyarka, almasalihud dunyawiyya, ya kiyaye maka lafiyarka, ya kiyaye maka gangan jikinka, ya kiyaye maka ‘ya'yanka, ya kiyaye maka dukiyarka, ya kiyaye maka iyalinka, uwa uba ya kiyaye maka imaninka, ba za ka mutu ba sai kana da imani. To wannan shine a ce ai Allah ya kiyaye ka, Allah ya tsare ka. Lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Allah yakan kiyaye bawa a cikin addininsa da imaninsa. Allah yakan kiyaye mutum daga ashubuhatul mudilla, duk wani shubuha da zai halakar da kai, abin da zai halakar da kai, a ɗora ka akan wani abu sunan addini ne amma kuma ɓata ne. Yanzu kamar mutum da zai zo da sunan addini amma yana zagin Allah, kuma wai addini yake, ko kuma a ce mai sunan addini ne amma an ba shi wani abu da ya fifita annabi akan abu, amma ya fifita abu akan annabi. Kaga wannan ɓata ne. Ko aka nuna masa darajar wani a duniya sama da darajar Allah, sama da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To idan Allah ya kiyaye maka addinin ka, ba za ka faɗa irin wannan ba, kuma zai kiyaye ka daga ash-shahawatul muharrama, abubuwan na sha'awar haram. Za ka ana sha'awar haram amma kai in kai kana tsoron haram. To Allah ya kiyaye ka kenan. Ba ka son zina, ba ka sha'awar zina. In ma ka yi da ka tuna sai ka ji da na sani da ciwo, to Allah ya kiyaye ka kenan. Duk abin da sabon Allah ne da ka gan shi ga ba za ka iya yi, ka fi tsoron Allah akan ka aikata wannan abu. To wannan ka samu kulawar Allah akan ka kenan. Kenan za ka iya samun mutum guda biyu. Ɗaya akwai Mutum ya samu kulawar Ubangiji, shi yasa malamai suka ce ta addu'a: Allahumma ihfazna bima tahfazu bihi ibadaka salihin. Ya Allah, ka kiyaye mu da abin da kake kashe kiyaye bayan ka salihai. Da haka idan za ka tambaya, ka tambayi Allah. Yanzu hadisi ya nuna mana ba a roƙon kowa sai Allah. Mutane, kar ku ɓata lokacin ku, kar ku yaudari kanku, wallahi ba wanda ya isa ya ba ku in ba Allah ba. Duk wanda ya ba ku, rabon ku ne Allah ya ba shi ya ba ku. Allah, kaga arziki da kake gani, wallahi ɗan adam bai isa ya azurta ka ba. Kuma duk abin da kana ci, dama rabon ka ne. Allah ya kaddara za ka zo duniya, za ka ci wannan abu. Duk abin da ka saka, dama tun fil azal naka ne. Ba wani wanda yake da hannu akan yi maka wannan. Na'am, ɗan adam yana iya maka hanya ka samu aiki. Allah ne ya rubuta rabonka. Shi Allah ne ya baya baka, da haka sai sa sai ka biya hannunsa ya sama maka aiki. Ba shi ne ya azurta ka ba, Allah ne maka. In baya ma za ka samu aikin ai. Da haka kar wani ya taɓa da'awar wai shi ke kula da ɗan adam. Kana cikin talauci mun azurta ka, ƙarya kake wallahi, kar za ka azurta wani. Ba ka da tauhidi, ba ka da aƙida. Kana cikin matsi mu muka wadata ka? A'a. Allah ne ke wadata ɗan adam, sai dai kai wataƙila arzikin wane in ya biyo ta hannunka ka yi masa gori a wani abu, amma ba zai iya azurta ba. Ko uba bai isa ya ce shi ya azurta ba. Me yasa uban yake talaucewa ɗan ya fi shi kuɗi? Me yasa ɗa yake samun mulki uba ya zama talakansa? Ashe Allah ne yake bayarwa. Kai kawai sababi ne. Amma waye ne asali mai bayarwa? Shi ne Allah. Shi yasa Annabi ya ce in za ka roƙa, kar ka roƙi Allah. Duk wanda yake zuwa yana kiran wani ba Allah ba, yana ɓata kansa lokaci. Duk abin da ba wanda yake bayar da shi sai Allah, to ba ka roƙi kowa ba sai Allah. Akwai ‘yan ƙananan abubuwa da kana iya roƙon wani, shi ma ɗin Allah ne yake bayarwa, sai ya ƙaddara ka roƙi wani. Da Allah ba ni darasi. Wannan ba wani damuwa ba ne, ba shirka ba ne. Da Allah ba ni ruwa in sha, da Allah wane ba ni ra'a 2,000, a da Allah wane ba ni kyautar 3,000. Wannan duk wasu abubuwa ne da mai Allah ya ƙaddara a tsakaninmu wani yana iya taimaka ma wani, amma sai in Allah ya bayar. Shi ɗin ma in Allah bai bayar ba, rabonka ne Allah ya bayar amma ta hannun wancan. Wani lokacin Allah yakan jefo rabonka ya bi ta hannun maƙiyinka, kuma dole ya ɗauka ya baka. Da haka kar wani ya ji a ransa cewa shi ne dalilin arzikin wane ko sababin wane ko shi ne ya ba wa wane. A'a, Allah ne mai bayarwa. Kuma kar wani ya ji cewa wai zai iya roƙon wani ba Allah ba. Kuma wannan fa kowa ko annabin Allah ne. Ko annabawa ba a roƙon su, sai dai a roƙe su su roƙi Allah ya bayar. Su suka faɗa, annabi ne ya faɗa: "Idza sa'alta fas'alillah." Idan za ka roƙa, za ka tambaya, ka tambayi Allah. To ya wani zai zo ya ce ka sa shi a gaba ka roƙe shi ka manta Allah saboda baka da wayo. Yanzu wannan ɗan adam mai kashi a cikinsa, wannan ɗan adam da yana iya zazzaɓi, yana iya masassara, wannan ɗan adam da yana iya talauci, wannan ɗan adam ɗin da yana iya zama bayi da shi. Wai kuma shi ne in za ka zo ka roƙa kuma ka roƙe shi, kuma don lalacewa da gajeren tunani sun toshe ma ƙwaƙwalwa, ka je wai kabari wanda yake kwance yake binne a cikin kabari, Allahu a'lam da halin da yake ciki. Dan duk wanda ya shiga kabari fa Allahu a'lam, in dai ba annabi ba ne ya shigo masa abin. To ya za ka je kana roƙon kabari? Ha, kai fa mai rai ma an ce ka roƙe shi. Ka roƙi Allah. Idza sa'alta fas'alillah. To in an ce mai rai ma kar ka roƙe shi, ka roƙi Allah. To ya za ka je ka roƙi kabari? To wasu kan ma rashin hankalin ya kai ga itace suke roƙa. Mutum ya je ya sa itace a gaba ya ta roƙa. Gunki ko bishiya. Akwai masu roƙon wata, akwai masu roƙon rana, akwai masu roƙon tauraro. Wani gani yake in ya rabu da mai gidansa wani ya talauce. Kuma shi ma mai gidan gani yake yi in dai ya ƙyale wani, wani zai talauce. Ai da ba dan mun riƙe wani ba da yana cikin bala'i wallahi. A'a, Alhaji. Ai arzikinsa ne gurin Allah ya kawo da hannunka. In ka mutu ma wallahi sai ya ci.
Annabi ya ce Allah ya yi alƙawari, lan tamuta nafsan, babu wata rai da za ta mutu hatta tastakmila rizqa Allah, sai ta cika arzikin da Allah ya mata. Duk wanda Allah ya kawo shi duniya ba zai mutu ba sai ya gama cinye arzikinsa tas. Idan me zan tada hankali na? Wallahi in yau na samu, alhamdulillah, in ban samu ba na san gobe rabona yana nan. Tunda ba a kashe wancan da yunwa ba, ni ma na san Allah ba zai kashe ni ba. To me ya kai ka na zuwa karɓi kayan wani? Me ya kai ka na yin hassada da wani? Shi nasa aka bashi, kai ma da naka. To me na nuna damuwa don wani ya mallaka ni ban mallaka ba? Me a ciki? Da Allah ya zo raba tsawo ma, ai kaga sai ya sa shi dogo kai kuma gajere. Me yasa baka yi fushi ba? To haka arziki ma, ya ba shi 100,000, kai ya baka 30,000, me a ciki? Ya mai da wancan mace da ya yi ta, kai kuma yi ka namiji. Allah ya yi wani fari, wani ya yi baƙi. Allah ya yi wani mai nisan kwana sai ya gaji ya mutu, ya ƙi mutuwa. Wani kuma yana cikin tsakiyar son rayuwar kuma Allah ya kashe shi. Haka rayuwa take. Fahimtar wannan zai baka sauƙi. Kawai mu abin da aka ce mu yi a duniya, mu yi iya abin da za mu yi, mu bar wa Allah sauran lamari. Zan je makaranta, zan yi karatu. In na gama karatu zan nemi aiki. Waye mai ban aiki? Allah ne. Shikenan. Amma ba zan zauna ban yi ilimi ba, saboda an ce mu tashi mu motsa, saboda in samo wa kaina daraja da matsayi. Amma waye mai bayarwa? Allah. Shikenan. Ka wahala Allah ya baka. Ba wani wanda zai baka in ba Allah ba. Wannan aƙida ce mai muhimmanci mu gane ta. Kaga duk wanda ya fahimci wannan, kaga ba buƙatar ya je kabari yana roƙon kabari. Wai yanzu lalacewar mutane ta kai wajen carbi da kuke gani. Wallahi sai a baka mai sunan wani. Maimakon ka kira subhanallahi Allah ba, sai ka zo kana kiran sunan wani, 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 wani. Sai ka yi cikin carbi kuma ka shafa a fuska. Ka zama mushriki. Ka zama mushriki. Ashrakta billah. Ka yi shirka da Allah. To wai idan akwai wani wanda ya cancanta a tambaye shi, a roƙe shi, waye? To annabi ne? To annabi ne ya ce idza sa'alta fas'alillah. In za ka roƙa, ka roƙi Allah. Wa idza ista'anta fasta'in billah. In za ka nemi taimako, al-isti'ana talabul aun, neman agaji, neman tanyo, ko talabul i'ana, neman taimako. Ka gajiya, to ka nemi taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala. Tun wuri ka koya wa ɗanka ya san Allah fa, kai waye gari yana bauta wani ba Allah ba. Duk wani bayani da za a kan wani mutum, ai yana da matsayi kaza, ai shi kaza ma yake yi, ai ta faɗan abubuwa na ƙarya wanda hankali ma bai zai ɗauka ba. Kai ai ka je makaranta, kana ji kawai kai dariya, ka wuce ka rabu da su, ƙarya suke yi. Ne ɗan adam ne, yana ƙarƙashin Allah, kuma Allah ne yake iya masa komai. Wa'lam, ka sani, annal ummata, da a ce dukkan al'umma, in an ce al'umma jami'ul makhluqin, al'umma ba sai iya mutane ba, duk wata halitta shi ne al'umma. Kana nasu ummatan wahida, ana nufin nan jama'a wahida. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Anan abin da ake nufi, wato dukkan halittu, annabi yake gaya Mu'azu, law ijtama'at ala an yanfa'uka, duk halittu, ba mutane ba, har da aljanu da mutane da dabbobi da itatuwa da iskoki da komai, da za su haɗu ga baki ɗayansu, shi ne law ijtama'at ala an yanfa'uka, za su taimake ka, bi shay'in, da wani abu, lam yanfa'uka, ba za su taɓa taimakon ka ba, illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, sai da abin da Allah ya riga ya rubuta ma. Yanzu muna so mu taimaki wani a nan. Kun ga yawan mu nan? A ce duk university ɗin nan gaba ɗaya, mu ce mun yi alƙawari sai mun azurta wani a cikin mu da wani yunkuri, wallahi ba mu isa ba. Za mu gama tara masa kuɗin kuma ya cinye ya zama talaka, saboda abin da Allah ya rubuta mai talauci. Duk karo-karon Taimakon da wani ɗan adam zai maka, bai isa ya maka wani taimakon da ba Allah ne ya rubuta shi ne iya abin da za ka samu ba. Duk ƙoƙarin da za ka yi na karatun jarabawa, abin da Allah ya rubuta za ka ci shi ne za ka ci. Da haka taron jama'a ba su isa su yi wa mutum gatan da Allah bai mai ba, shi ne abin da hadisin yake nufi. Kaga wannan hadisin yana nuna maka duk wanda ya dogara da mutane bai dogara da Allah ba, ya asara. To ai ba za su iya maka ba sai da abin da Allah ɗin ne ya rubuta ma. Yace wa in jitama'u ala an yadurruka bi shay. Mu'azu ake gaya wa, annabi yake gaya wa, yana matsayin yaro. Karatu ne na yaro ake cewa, ya ce da duk duniya, duk halitta za su haɗu don su cuce ka. Ina wanda aka sa masa tsoron ɗan adam ba tsoron Allah ba? To duk halitta za su yi tarayya don su cuce ka, wallahi ba su isa su cuce ka ba sai da abin da Allah ya rubuta za su iya cutar ka. In ba haka ba, sai wani sababi ya zo na cutar ka, wuta ta koma kansu. Ba su isa su cutar da kai ba. Ba za su iya cutar da kai ba sai da abin da Allah ya rubuta. In Allah ya rubuta za ka cutu, za ka cutu. In bai rubuta ba, duk sharrin da za su yi maka, malam, sai dai ya zama tarihi. Yau nawa ne mutanen da ake nufin a danne su, kuma ka ga in ana danne suna daɗa bullowa? In an danne su sai su bullo can, in an danne can a bullo nan. Kana nan a ma'aikata ana ta maka baƙin ciki, Allah ya maka wata baiwa, su toshe can sai Allah ya baka, su toshe can Allah ya baka. Yasa ba mai wahalan banza irin ɗan baƙin ciki. Wallahi kana ɓata kanka lokaci. Kuma ba abu mai ciwo irin baƙin ciki ba aikin gwamnati, aikin da ba na gidan tsohuwarka ba. To haka ne mana, kowa fa zuwa yayi. Yau in wane ya samu ci gaba, ya samu ƙarin matsayi, albashin ka ne zai ragu? Ba albashin ka ba ne zai ragu. In wane ya samu girma, kai naka girman aka raga aka bashi? Nasu daban, naka daban. Wai karnuka sun zo suna cin abinci da manya da yara. Sai wani ya zo yana haushi a cikinsu, sai ɗaya ya ce wa ɗaya, "To me na zafi? Ka ci naka in ci nawa. Duk fa karnuka ne." Ya ce, "Zan ci nawa, kai ma ka ci naka." Haka rayuwa take. To wani sai ya kasa bacci, wai yana ƙoƙari ya dankwafe ɗan uwansa. An kawo takardarsa ta danne. Ya yi ka ce bai iya ba. Sai na karya wani, in dai ina tare da wani bai isa ya kaza ba. Kai kuma mala'ika zai mutuwa yana bin ka baka sani ba. Za ka zo ranar da ka mutu, wataƙila kuma daga ranar za a fara rubuta mai ci gabansa. Kar ka yi baƙin ciki, ba ruwanka da kowa, kowa ya je ya nemi nasa. Yau ni me damuwa ta? Na samu nawa, kai ma ka je ka samu naka. Albashin da za a ƙara mun, kuɗi na ne, kuɗin babana ne? Ba kuɗi na ba ne, ba na babana ba ne. Kuma ba rabuwa za ka yi ba. Sai me kai mutane baƙin ciki da ana ci gaba? In ka taimaka masa ya ci gaba, ka taimaki matarsa, ka taimaki 'ya'yansa. Ko bai san kai ka taimake shi ba, aikin sama ya san kai ka taimaka masa. Kai ma kuma zai baka naka taimako a baya. Da haka kar mu yi baƙin ciki, kuma kar mu taɓa tsammanin za mu iya cutar wani ba tare da Allah ya yarda mu cutar da shi ba. Abin da ba ku gane ba, da yawa yawa idan mutum ya nufaci sharri wa wani, to in dai ba Allah ya rubuta wannan sharrin zai same shi ba, to sharrin ba su yake yi. Wallahi sai ya dawo maka kanka. Kawai sai dai ka ga bala'i ya samu ka. Kai ake jin tsoro, amma ka waye gari yanzu kai kake jin tsoron mutane. Ka buga ne ya faɗo kanka. Saboda wancan ya samu kariya, wataƙila yana da ƙarfin addu'a, wataƙila baya fushi da wuri ko kuma baya fushi da yawa. Kai kuma mushriki ne, kai kuma matsafi ne, kai kuma ɗan ta'adda ne. Ashe ya fi ka tsayuwar dare. Sai ka je ka ƙulla masa sharri, sai kuma abin ya riba sai ya dawo kanka. Da haka in sharrin ma za ka yi, Bahaushe ya ce za ka tona rijiya, ramin mugunta, tona shi daidai tsawonka. Wannan fa karatu ne mai kyau, dan zai iya yiwuwa wannan ramin kai za ka faɗa cikinsa. Ku yi hankali da duniya. Manzo Allah ce rufi'atil aqlam, ai an gama zance. In an ce rufi'atil aqlam, ba shi ake so. An yi rubutu tuntunin, an gama, an ɗauke alƙalami. Duk abin da zai faru a duniya da alƙalami ɗaya Allah ya rubuta shi. Wai ka san yadda karatu yake, malam? Tun da Allah ya fara yin duniya, Allah ya kimsa wa alƙalamin ilimin abin da zai faru duk shi da aka rubuta. Sai da ya gama rubuta komai a shigowar yaran nan masallacin nan kuka suna shigowa, wallahi an rubuta. Wallahi an rubuta. Ai ba mu da, wato ba mu da wani abu da za mu yi face dama Allah ya riga. Ai Allah kenan ai. Ai Allah kenan. Kai ba ka ganewa. Yanzu nan fa direban jirgi zai hau jirgi daga nan zai tafi America. Daga ƙasa ake setting ɗinsa fa an san awa da zai. Ko ba haka ba ne? Kafin fa ka tafi fa direba zai ce maka za mu yi awa 4 da minti 3. Saudiya zai je, Iraki zai je, Kuwait zai je, za mu yi awa 10 a sama. Kuma har ya gaya maka za mu yi tafiya feet kaza ne, za ku tsawon taku kaza ne, za mu luluka sama mu kai kaza. Kurun fa kunna shi zai ya bar shi ya ta tafiya. Yanzu ɗan adam ma ya iya wannan kuma sai ya gagari Allah, wai Allah shirya abin da za a rayu a duniya. Ina kar kalla ina. Allah ya fi ƙarfin wannan. Rufi'atil aqlam, an ɗauke alƙalamin rubutu gaba ɗaya. In ka ga an ɗaga alƙalami ba gama rubutu ba, ana so a gaya maka duniyar ta gama fa duk an gama rubuce da abin da zai faru, za a ba ta ɗaukar lokaci. Duk wanda yake tunanin zai tsare wani ya hana shi tafiya, a ina. Inda Allah ya rubuta masa wallahi sai ya tafi. Wajaffat as-suhuf, takardu har sun bushe. Turikat al-kitaba biha. An daina rubutu saboda abin da Allah yake so a yi nan ya gama faɗa. Sannan takardar ma har ta bushe. Kitabatul maqadir, dukkan wata kaddara da za ta faru Allah ya sa an rubuta. To me ake nema? Babu. Hadisin Tirmidhi ne ya ce hadisi hasan sai. A wata riwaya ta Tirmidhi ya ce da Mu'adh, ihfazillah tajidhu amamak. Ka kiyaye Allah. Na gaya muku me kiyaye wa Allah ko? To za ka samu Allah a gabanka. Kowa kan ba so yake ya zama yana kusa da Allah ba. To in ka kiyaye dokokin Allah to ga Allah a gabanka. Ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifka fi shiddati. Ta'arraf, kalmar ta'arraf ana nufin ka tuna da Allah, kar ka manta da Allah. Lalle ka rinka tuno Allah lokacin da kake cikin wadata. Inda kuɗi a aljihunka ka tuna Allah, kar ka je ka kama zina da shan giya da zalunci. In kana da mulki, kar ka manta ka ɗauka kai ne kake mulkin kowa. Kai ma Allah yana mulkar ka. In ka samu wadata ka ba wa wanda bai da shi. Ka tuna Allah shi ya baka. Kar wadata ta sa ka saba wa Allah. Ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifka fi shiddati. Kai kuma idan ka shiga cikin kunci da tsanani Allah zai tuna da kai. Ba shi kenan ba. Ka samu ka tuna Allah. Da yawa daga cikin damuwar mu ƴan uwana, idan muka samu mulki sai mu manta Allah. Allah kiyaye. Idan mutum ya samu rufin asiri sai ya manta Ubangiji. Ta ta'adi. In ka ga ya tuna Allah an ɗaga kafar batirinsa an ɗora mai ciwo ko kuma kuɗin iyayensa suna baya. Lokacin zai lazumci carbi da masallaci. Saboda ɗan abin da yake samu ya ga yana yin ƙasa, amma lokacin da yake samu yana ganin cewa ai shi kawai ya riga ya samu, ba sai ya tuna Allah ba. Butulu kenan. Duk wanda ya tuna da Allah lokacin da yake cikin walwala hada-hada, to insha Allah shi kuma in ya shiga cikin matsi Allah zai tuna da shi. Kuma kar ka manta, ita rayuwa fa haka take, kamar juyin ƙosai ne, a juya can a juya nan, a juya can a juya nan. Idan yanzu kana cikin ni'ima, gobe baka sani ba, wallahi tallahi ba cikin ni'imar kake ba. Babu wani mai garanti. Yau malam idan aiki muke muna karɓar albashi, a lokacin akwai lokacin da mutum zai ritaya, ya zo ya zauna a gida kawai. Dan wannan ni'imar da kake gani kana hada-hada, ka shiga cikin ɗalibai su gaishe ka, ka shiga ofis ka yi aiki, ka yi hada-hada, a gaisa da mutane, a yi raha, wallahi ba ƙaramar ni'ima ba ce. Ranar da suka ce ka yi ritaya ko ka gama makaranta ka koma gida, Bai samu ya zai yi. Idan ka samu dama, yi amfani da ita kullum. Taimaki wanda za ka taimaka, taimaki kanka, gina kanka, gina al'ummarka, yi aikin alheri don gobe kai ma Allah ya maka lokacin da ka shiga cikin kunci da matsi. Malamai suka ce duk wanda ya samu wadata ya taimaki mutane lokacin wadata, to in talaucin sai zo ba a gane talaucinsa. Wani mutum ya zo ya same ni ya ce, "Malam, Allah gaskiya ne." Ya ce, "Ƙwarai kuwa." Ya ce, "Malam, na kai lokacin da a kasuwar mu kuɗi na ba na iya kai su banki saboda bala'in yawansu, sai dai motocin banki suke zuwa da escort da 'yan sanda a buɗe shagona a ta loda kuɗi, malam, saboda ciniki." Ya ce, "Malam, yara na suna ƙirga kuɗi, suna loda kuɗi kamar yadda suke loda katon ɗin omo da sabulu, haka suke loda kuɗi a cikin mota, malam." Ya ce ‘ya'yana sun sha kwana a banki ana counting kuɗi kwana shirin ba a gama ba. Karatu nake wata ran da asuba, ya zo wucewa da ƙafa, ya ji ina wani karatu makamancin wannan, sai ya ce bari ya tsaya. Ya ce, "Malam, ina so in shaida maka, duk wata mota da ka sani ta hawa a garin nan na taɓa mallakarta a zamani na." Ya ce tireloli ban san adadin nawa ba, a kori kura, a kori kura, bus bus, gidaje a nan da waje. Ya ce amma abin da ke ban mamaki, yadda ka san an yi ruwa an ɗauke, malam, gani ban mutu ba, wannan kayan duk sun ƙare. Ya ce, "Malam, na ga jarabawa Ubangiji." Yaya aka yi? Ce wallahi a hankali suke ƙarewa, suna ta ƙarewa, suna ta ƙarewa, suna ta ƙarewa. Ya ce, "Yau malam, ina so in shaida maka, ba abin da na mallaka in ban da gidan da nake zaune, shi ma na yi niyyar in sai da shi in rage tsawo, ‘ya'yana suka hana ni. Da na sai da shi in sayi ɗan ƙarami a kusa kowa." Ya ce, "Amma ina so in shaida maka yau, ‘yan dako a lokaci na, ‘yan dako na na shagona da na taimake su, malam, ka san yanzu su ne in na zo kasuwa sai su gaishe ni su bani 5,000, 10,000. ‘Yan dako a shagona yanzu sun yi kuɗi, ni kuma na talauce. Alhaji wani da dako yake a shagona. Alhaji wani da shi ke ɗauko mun butar alwala. Alhaji wani da shi ke ɗauko mun sallaya ta masallacin Juma'a. Yau su ne attajirai a kasuwar nan. Ya ce wani sai ya ɗauko dila ɗaya ya bani, wani ya ɗauko kaya, ce Alhaji ga wannan a ɗan loloda ma. Yanzu me ya tsare masa talaucinsa? Haka yake tafiya. Ya ce sau da yawa sai in tafi kasuwa da ƙafa dan ba ni da kuɗin da zan hau, ga tarin iyali, ga 'ya'ya ƙanana. Ka san cikin jarabawa da Ubangiji zai maka idan Allah ya jarrabe ka da mugun talauci kuma da ƙananan yara. Su matsalar su ba san babu ba. Ƙananan yara masu rarrafe da abin masu majinan nan haka suna da wahalar sha'ani. Wallahi kuma Allah ya jarrabe ka matarka ba fashi. Duk shekara sai ta kawo maka. Kaga ai ta gama da kai. A to haka ne wannan. Ya za ka yi? Ita ba ruwanta da babu. Yara ƙanana ba su san babu ba. Shi yaro kurin koyaushe zai ce baba ba, saboda ba da mai bashi ba babansa ba babansa ba. Haka za ka sa su ta fashe da kuka. Gashi suna son abin da da ka fi ƙarfinsa, yanzu ya fi ƙarfinka. Ku kula fa da rayuwa, rayuwa wa'azi ce. Da haka duk wanda ya samu opportunity Ba wai wayan ka ba ne. Ma akhta'aka lam yakun liyusibak. Ka nema, ka nema, sai ya kubuce maka. Kujera ce ka nema ta siyasa, suka ba wani, ba komai. Wa'lam anna ma akhta'aka lam yakun liyusibak wa ma asabaka lam yakun liyukhti'ak. Duk abin da kuma ya same ka, to wallahi da wani ya kauce maka. Wannan ruwan in Allah ya rubuta nawa ne, ka gan shara ne shara, to duk masifar mutum da ishi ruwansa wallahi bai sai shafi ba, nawa ne. Saboda Allah ya riga ya rubuta mini nawa ne, kafin ka farga ma ka ga na ture shi kawai. To amma in ba nawa ba ne, wataƙila ina magana sai in tumbure da shi, kafin a ɗauke shi ya tsiyaye. Ma akhta'aka lam yakun liyusibak. Rabanka ko yana bakin buzu ne sai ya sauko kashi. Rabanka ko kifi ne ya ɗauka ya linƙaya da shi, wallahi sai an kama kifin ya fito kuma ka ci. Aƙida ce mai kyau malam. Haka kuma in abu ya same ka, dama bai isa ya kauce ma ba. Da haka in abu ya same ka, shi kenan. Ba wani wanda ya isa ya ɗauke maka kaddara. Wallahi Allah ne ya ɗora maka kuma shi zai yaye maka. Alhaji, ai da ka sani asara ce ta same ka. Alhaji, ai da ka kula, da ka sani da ka mana magana. A muku magana a karan kalla, me za ka yi? Ai akwai abubuwan da ake bayarwa na kariya, ana ta gida, ana ta fita. Bai isa ya hana ba wallahi. Kuma in ya kubuce maka, bai isa ya dawo maka da shi ba. Duk ƙarya suke muku ce wai abu kaza ya tafi, mu muna ganin sa, mun san wanda ya ɗauka. A'a, sai dai su yi shirka, sai dai su yi ƙarya. Wa'lam anna nasra ma'a sabri. Kai, Allahu akbar. Magana yau akwai yaƙi. Yace kuma ka san duk inda nasara take, duk inda kaga an yi nasara, to an yi haƙuri. Ka gane karatu? Yanzu ba za ka gama jami'a ba, shekara 4, shekara 5, shekara kaza. Ba za ka samu nasara ba. Ka je a baka ofis, ka zama ana janka a mota, ka zama ana kaza. Annan nasara ma'a sabri. In ka tuno rayuwar da ka yi ta yi, layin banɗaki, kashi a gona, wahala, kuɗinka ya ƙare, gida ba a turo maka kuɗi ba, ka yi azumi ba ka da abin da za ka yi buɗe baki. Annan nasara ma'a sabri. Ba a cin nasara a rayuwa sai an yi haƙuri. Ɗan siyasa mai neman kujerar siyasa bai isa ya ci kujerar siyasa ba sai ya haƙuri, sai an zage shi, sai an mai barazana. Duk wani wanda kaga ya je wani position fa, in zai karanta maka rayuwarsa, wallahi tallahi malam, sai da ya haƙuri. Ha, to yaya wani zai zo yana neman cin nasara akan wani abu kuma shi bai zai haƙuri ba? Ka yi haƙuri. Ka ta neman, yau ka faɗi gobe ka tashi, yau ka faɗi gobe ka tashi. Kawai ka rinka cewa annan nasara ma'a sabri, annan nasara ma'a sabri. Za ka wahala. Wani aka yi ta danne shi a gida, aka yi ta danne shi, aka ƙi a kai shi makarantar kuɗi, a kai shi makarantar gwamnati. In yaran gida sun zo, su a kewaye su, a ware su, a ba su abinci su ci, shi kuma sai a zage shi. In ya dawo sai a ce abincin ya ƙare. Ya ce haka aka yi ta nuna masa bambanci a gidan da ake riƙe da shi. Su an kai su makarantar kuɗi, shi kuma ba a kai shi makarantar gwamnati. Da Allah ya zo juya lamarinsa, sai da ya zo duk gidan nan shi ne ci da su. Sun danne shi, ya yi haƙuri, amma yanzu ba ga shi ya samu nasara ba. Wani ya samu arziki, ya samu wadata da rufin asiri, ya samu matsayi. Mahaifiyarsa Allah ya mata rasuwa, amma ta mutu ne da baƙin cikin kishiyarta. Ya ce wallahi malam, mun sani wannan matar baƙonmu ɗin babu azabar da bata yi uwarmu ba. Mu ma bata ƙyale mu, duk uwar ma bata ƙyale mu da ita ba. Ya ce yau Allah da ikonsa malam, yau gashi gaba ɗaya gidan ya dawo hannuna. Shi mahaifin nawa yana tsugune, ni nake ci da gidan. Kuma zuwa take tana cewa ni ɗanta ne, kuma ni na san ƙarya take, ni ba ɗanta ba ne. Ya ce ni uwata ta mutu. Ya ce yanzu ne take runguma ta bayan ta manta azaba da bala'in da ta yi da ni. Ya ce malam, matar nan ta zo tana asibiti tana magagin mutuwa.
Ta hana ka tashi. Malam, dawa ba za ka sa ta a ƙarƙashin dutse, dawa, ka ɗora dutse a kan dawa. Idan Allah ya kaddara za ta fito, haka za ta ta tafiya, ta ta tafiya, ta ta tafiya, sai ta je ƙarshen dutsen sai ta fito haka. Ai shi ne wai ma'ana rayuwar ɗan adam, duk inda ka danne mutum, wallahi Allah ya zai fito, wallahi sai ya fito. Na ce kai haƙuri. Ya ce wallahi zan yafe mata, amma ba dan ina so mata ba. Na ce kai haƙuri fa, kada Allah ya jarrabe ka. Ka je kai mata abin duniya, ka taimaka mata, kai mata addu'a, kuma ka ce ka yafe mata. Ɗalibai, mu yi haƙuri, muna da nasara a gaba. Kuma duk shi neman ilimi, duk duniya neman ilimi, ko a Ingila kake ko a ina kake, wallahi wahala. Yanzu ni na yi karatu a jami'ar Madina a Saudiya cikin wadata na yi ba, amma wallahi na gaya ma rayuwar karatun da na yi. Lokacin irin yadda nake kushe yanayin da nake ciki, ina ganin a takure nake. Allah Allah muke a gama jarabawa mu huta mu koma. Ɗalibi ba za a ce ba za ka tsaya ka yi ba, ce kai, inna lillahi. Wallahi ka tsaya kai aiki na kai. Karatu duk inda ko ina ne karatu, wato ba ci da sha shi ne daɗin karatun ba. Kaga wannan fargaba da tunanin abin da aka koya ma za a tambaye ka ya ishe ka bala'i. Kaga wannan shekaru da yake jiran ka, za ka gama ko ba za ka gama ba, ya ishe ka tashin hankali. To amma ya za ka yi? Ba a taɓa ci gaba ba sai an wahala. Ni ina so ku gane karatun nan, musamman ku matasa. Duk wanda ya ce zai gaggawa, man ista'jala bi shay'in qabla awanihi uqiba bi hirmanihi. Duk wanda ya gaggawa ɗauko abu kafin lokaci ya zo, ya ce bari ya gaggawa ya je, sai an haramta masa samun abu. Kai haƙuri kai karatu ka ci jarabawa, sai kai gaggawa ka je ka ɗauko littafi kana kwafa, suka kama ka, sai su kore ka a makaranta, uqiba bi hirmanihi. Ka yi haƙuri ka kai matsayinka. Kar ka ce za ka ƙone kafin ka tafasa. An taɓa ruwa ya taɓa ƙonewa kafin ya tafasa? Ina duk wanda ka ga ya ƙone ya yi baƙi, ruwa a tukunya ko sai da ya taɓe ya ta tafasa. To yau yaran matasan mu abin da suke so, su ƙone kafin su tafasa. Mutum wai sai ya tsallake matakin rayuwa, ba zai yi ba. Dole sai ka wahala, wallahi tallahi. Ka gane wannan ka huta kawai. Yanzu kana marhalar wahala ne, kullum ka gane kai wahalalle ne. To ai dole ne ka ɗauka in kai wannan shine sai ka huta. Hawan jini ba zai dame ka ba. Kawai ka ce mun shigo gwagwarmaya, za mu buga mu gani. To shine sai yake cewa wa annal faraja ma'al karb. Allahu akbar. Annabi ya ce duk inda ka ga buɗi, in dai an yi wa mutum buɗi, to fa yana tare da baƙin ciki. In dai mutum ya samu fatahi, ya samu buɗi, to ka tambaye shi kafin ya je hanyar buɗin nan, baƙin ciki nawa ya gani. Ya samu wancan, kai sai tsallake ka. Kana neman buɗi ne ko? To ka tuna baƙin cikin da za ka gamu da shi a hanya. Duba Umar, an yi rayuwa ta wahala, an yi kaza, ya hau mulki. A nan gurin muka karanta da ku wani ya zo dutsen Umar ya zo ya ce da shi kai marowaci ne, kai azzalimi. Dubi girman Umar. Amma kuma khalifa ne, har duniya ta tashi za a ta ya samu ambato, ya samu credit, sunansa da zai ɓoye ba, amma ya samu matsayin Umar ɗin a banza. Ordinary mutum ya zo ya same shi, ya kalli Umar, ya buɗe fuskarsa, ya ce kai azzalimi ne, marowaci. Ya ce ba ka ba mu taimako, ba ka mana kaza. Umar ya shirya zai hambare shi. Wani sahabi ya ce ayya, ayya, ka manta Allah ya ce masu haɗiyar fushi. Wal kadhimina al-ghayza wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinina. Kai kuma Umar, an san kai mai tsayawa ne akan dokar Allah. Allah ya ce kar ka mai da mummuna da mummuna. Aka cutar da annabi, yana matsayin annabi, Allah ya mai buɗe ya zama annabi. Annabi ya sha wahala kafin ya zama annabi, ya yi kiwon tumaki. Don Allah ka gwada wata rana a yadda kake ɗalibi su baka sanda, a haɗa ka da awaki guda 15, ka shiga daji ka na rantse da Allah ba za ka iya ba. Ka je ƙaya ta cije ka, ka je ka nemar wa dabbobi ruwa da za su sha kai kuma baka da ruwan sha. Ka shiga wurin haɗari, dabba ɗaya ta ɓata sai ka nemo ta.
Annabi ya kiwo, yana matsayin Annabi Muhammadu ya kiwo, ya kiwo tumaki, ya kiwo raƙuma, ya kiwo dabbobi. Ya zama annabi. Duk wanda shimfiɗa Allah yake masa ya zama annabi, amma lokacin da ya zama annabi, wata ran ya zo ya kawo wani abu ya rarraba, ya rarraba. A masallaci wani yana zaune a can, sai ce wallahi hadhihi qismatu ma uridu biha wajhullah. Ya ce wannan rabon da kai ba adalci ba, ba Allah ka nufa ba. Annabi Muhammad ya raba kuma ya ce ba Allah ka nufa ba. Annabi ya kalle shi,